Ba yadda za ka iya musu. In ma ka yi magana irin yadda suke so, sai sun ma raddi. In ma ka saba musu, sai sun maka me? Raddi. To yanzu da na biye mishi, da kila ban zo karatun nan ba, ko ba haka ba? Da ka biye mai. Kuma ɓangaren yaranmu, na ce yaranmu, ina nufin masu da'awar sunna. Yaranmu ne masu da'awar sunna. In ka faɗa abin da ya saba ma waɗancan wanda ba izalar kuɗai ba, su maka raddi. Yaranmu ne dai. Mu nan yaranmu su ma waɗancan raddi. Wannan shine abin da aka aiko mu yi. To wannan maganar fatawan, idan mutum bai fidda kansa daga layin malamai ba, ba zai daina wannan rashin kunya ba. Sai ka yarda cewa kai ba malami ba ne. In ka ga magana yadda ka ji ta, ka batta haka, to daga nan za ka zauna lafiya. In ko ka ce duk magana da ka ji sai ka yi tsokaci, ka yi maganganun da ka ga dama a kanta, to shikenan, mu je zuwa. Shi yasa abubuwan mu ba kan gado. Allah ya gyara zukatanmu. Magana ba daɗi, amma dole a karɓa. Wa mimma yanbaghi an yatarabba alaihi shabil muslim, yana daga cikin abin da ya dace matashi musulmi ya tarbiyyantu a kai, ma'rifatu qimatil waqt ko al-awqat, sanin darajar lokaci. Sanin me? Darajar lokaci. Sukan ce qimatul awqat ko qimatul zaman, sanin darajar lokaci. Shekarar ka nawa a duniya, da me da me ka iya, da me da me ka cimmawa, da me da me ka samu, a ina ka fito, ina kake yanzu, ina ka tunkara. Babu wanda ake samun shi da wannan sai wanda ya tsara lokaci. Jama'a, ko kun gane? Sanin darajar me? Lokaci. Shi yasa ake ce maka daga cikin magabata, ban san ko ya kawo nan cikin karatu ba, akwai wanda za ka zo kana so ku yi fira, sai ya ce maka taimaka ka riƙe man rana. Bi ma'ana ya zama ba za a ɓata minti na ɗaya ba. In ka iya riƙe rana ba ta tafiya, to za mu fira. In ko rana na tafiya, to lokaci na ba na fira ba ne. Magabata, kun gane magana? Eh, ina jin ɗaya daga cikin sahabbai ne ake jingina wannan kissa gare shi. Yana tare da ɗansa suna tafiya, aka ga wani dattijo ya tsufa, tsoho ne ya riga ya tsufa, ya zauna yana ta kakarin koyon haruffa da fatiha, yana ta wahala, yana ta wahala. Sai yaron na ya ce wa mahaifin, baba, kaga wannan dattijo ya makara, ya makara, lokacin da ya dace karatu bai yi ba, yanzu gashi har tsufa ya same shi. Dattijonsa babansa ya ce a'a, wannan ba makararre ba ne, amma zo mu je in gwada ma makararru. Suka tafi, sai ga wasu matasa, wannan ya buɗe hannu ya daki wannan pet, wannan ya daki wannan pet, suna doke-doken juna, suna damben banza, suna kokowa ta banza. Sai ce to ka ga makararru nan, domin idan mutum ya mutu akan abin da ya mutu akai ake tasassa. Wannan za a tashe shi a mai ƙoƙarin sanin Allah wanda ya waiwayo ya dawo ga Allah. Wancan za a tashe shi a gafalalle rafkananne. Ana ganewa? Don haka ga rafkanannu nan, wayannan su ne gafalallu. To ka duba fiƙihun wannan dattijo, waye ya makara? To yana da kyau a koya matasa sanin kimar lokaci. Wa ta'amiruha bi ta'at, da raya lokacin da da'a. Ka tabbatar awa 24 da Allah ya baka, idan alkiyama ta tsaya kana iya bayanin abin da kai a cikinsu. Ana ganewa? Ko dai bautar Allah, ko ya zama kayi saɓon Allah. Kai akwai wanda da zai bar lokacinsa ba bauta ba saɓo da ya taimaki kansa, amma wani yana cike lokacin ne da saɓo. Bayan mutum fa ya sha giya jama'a, zunubin shan giya daban, zunubin zina daban, duk wannan laifuffuka, a'a sai an tambaye ka lokacin da ka ɓata kana zaune wajen giyar, shi kuma kai bayani, don Allah ya baka shi ne don ka amfana. Lokacin ban san ko kun fahimta ba, lokacin da mutum ya ɓata a wajen shan giyar, ƙila ya yi minti 20 yana sha, to sai Allah ya hukunta shi kan ɓata minti 20. Ana ganewa? Za a hukunta shi a kai. To amma wannan baya daga cikin abin ba da muke sawa a lissafi ko? Eh, baya ciki. Falwaqatu Wan nafsu wal lahazatu wal lailu wan naharu ni'matun a'zamu. Haka ne? Ni'matun min a'zami ni'amillahi azza wa jalla alal ibad. Kaga lokaci da Allah ya ba mu, kaga rayuwa da Allah ya ba mu, kaga 'yan daƙiƙoƙi, seconds da minute da Allah ya ba mu, kaga dare ɗin nan da Allah ya ba mu, kaga yini da Allah ya ba mu, wata ni'ima ce gagaruma, ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomin Allah azza wa jalla. Ana ganewa? Kware kuwa, ni'ima ce sosai. Akwai inda dare kawai ake yi, awa 2 ne rana, awa 2 ne ko 3 an gama yini. Kai baka san kana cikin ni'ima ba sai ka je wata ƙasa, sai ka shi cikin ni'ima kake. Mutane malam su yi azumin awa 22 da ka buɗe bakinka shine sahur ɗinka, kuma ka ɗora da azumi sai wata awa 22 ka yi buɗe baki shine sahur, domin daga awa 2 an gama za ka sake shiga lokacin azumi. Munan kaga Allah ya daidaita mana komi, ko ka ga dai wannan awa 11, wannan awa nawa, awa 13, ko ka ga wannan haka dai abin baya nesa da juna ko? Mu abin Allah ya daidaita mana. To wannan ni'ima ce mai girma. Allah ta'ala ya ce wa sakhkhara lakumul laila wan nahara. Allah ya hore muku dare da yini. Allah ya hore muku dare don ku yi wani abu, ya hore muku yini don ku yi mai wani abu. Sai ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuka roƙi Allah sai da ya baku. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuka roƙi Allah kuka tambaye shi sai da Allah ya baku. Sai Allah ta'ala ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Idan da zaka tsaya ƙirga ni'ima Allah ba za ta kirgu ba. Eh, a ƙirga mu gani ko na tsallake? Eh, ni abin da aka ce wa sakhkhara lakumul laila wan nahara anawa haka ne? To yau nawa haka ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Eh, haka yake ko? Mu cire wata ni'ima mu ɗauki na jikinmu. Eh, duk wanda yake da mota a nan ko mashin, sau nawa kana sake mota ka injin? Ka taɓa zuwa an sake kayan cikinka? Eh, motar ka shekara 2 ka canja inji, kayan cikinka ba? Eh, idanu tun na haihuwa, ko ba haka ba? Kunnuwa tun na haihuwa, kuma kana ji garau, kana gani garau. Yau wani ma nan da kuka gaban gani sosai, ba wai wani abu nan kawai leke-leke ne, ido ya mutu. Yawwa, ai wannan baiwa da Allah ya ma, a je lahira ma a tambaye ka ina baiwar ta mutu, ka faɗi, ka ce a wuri kaza. Abin da kake yi abin da Allah yake so ne ko a'a wanda baya so ne? Jama'a kowa ya duba idanunsa ya gani, ya duba kunnensa ya gani, ka duba baki. Tun da aka haife ka kana magana, kana ji, kana magana, kana jin test ko tsami da zaƙi, kana jin daɗi. Nawa ka ba Allah? Eh, wannan fatar taka da take jin sanyi da zafi ni'ima ce. Idan ya zama na baka jin sanyi baka jin zafi, sai ka je inda zaka cutatu. Hancin nan da Allah ya baka yana jin wari, yana jin kamshi, ni'ima ce. Shi yasa Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To wai Allah ya wa mutum komi, ga rai ga lafiya, amma ya wuni babu abin da ya aikata da zai iya gabatarwa gaban Allah ko guda ɗaya. A wuni guda mutum bai iya nuna abin da ya yi. Allah ya gyara zukatanmu. Qala Allahu azza wa jalla, ko fallahu azza wa jalla sakhkhara lana al-laila wan nahara, ko Allah mai girma da ɗaukaka shi ya hore mana dare da yini, min ajali an na'mura sa'atiha bi ta'ati. Allah ya mana haka ne don mu ainihin me rayar da lokutan cikinsu da ɗa'a. Ɗa'a, akwai sallar dare, akwai sallar yini.
Nafila nawa ake yi a yini? Nafila nawa ake yi a dare? Duka akwai. Akwai karatun Ƙur'ani, akwai subhanallahi. Inda Allah zai baka harshe kana magana, ya ce biya na da za ka riƙa yi da wannan harshen da na baka, ka riƙa cewa subhanallahi walhamdulillahi, kai ta faɗa, ba dole ka faɗi ba. To sai Allah ya ce ba haka yake so ba, baya so ka biya shi. Idan ka ce subhanallahi, shi zai sallame ka kuma zai baka lada. Shi yasa ya ce kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani. Kalmomi ne masu sauƙi, masu sauƙi a harshe, ga nauyi a mizani. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wallahi wani a 24 hours baya faɗin ko ɗaya, a awa 24 bai faɗi. Ba wani abu ba ne, gafala ce, zama cikin gafalallu. Idan kana zama cikin masu ƙoƙari, za ka zama mai ƙoƙari. Idan ka zauna cikin gafalallu, wallahi gafalewa za ka yi. Eh, ai kaga mu da muke zama a Abuja nan, sai dai Allah ya ji kanmu. Wallahi jama'a, gulma dai mala, gulma, ina gaya maka wannan lokaci ne gare mu na banza. Dole mu shigar da kanmu inda ba a aike mu ba, amma ka je wajen waɗanda suke amfana. Na kai ziyara wata makaranta wani lokaci, malamin nan malam ya tare matasa a duk wata ɗaya, banda hadda ƙur'ani sun gama, suna haddace hadisai 100. Duk wata ɗaya hadisi 100. Kaga ko nan gaba yaran nan in suka zo suna magana kan addini, dole ka sallama, dole ka dakata. Masu abun suna magana, kai je ka ci gaba da gulma, ko ba haka ba? Tunda nan ka saya. Kaga yanzu wannan ka zauna cikinsu malam, ko ƙwara 10 kai zuwa kawai kake kallon su, ka ce ni ma a saurara min 10 zan kawo, ko ba haka ba? Wata ran sai ga ana kawo 100 da kai, saboda ka ɗora wa kanka yin aikin amfani. Ka zauna cikin masu amfani, za ka zama mai amfani. Idan ka zauna cikin gafalallu, wallahi gafalewa za ka yi. Ana ganewa? Dole sai mun yi ƙoƙarin mun canja kanmu. Kuma a wajen aikin ƙwarai, ce ai mutanen Garki akwai ƙoƙari, an sani, to kar ka zo kana cewa akwai ƙoƙari. A'a, ce ba mu da ƙoƙari. An fahimta ai? Yawwa, ce ba mu da ƙoƙari, ko ma ƙara ƙoƙari a wajen aikin alheri. Kalli wanda ya fi ka, kar ka kalli wanda ka fi, sai ka lalace. Ana ganewa? A wajen aikin alheri kalli wanda ya fi ka. Ina ne ake so ka kalli wanda ka fi? A wajen arziki da abin duniya. Amma a wajen ɗa'a ka ce kai wane fa ya mun nisa, ya zan yi in kamo shi? Yadda ka ga Umar na gasa da Abubakar, haka sahabbai suke fa. Wane yana gasa da wane, ce na ji takon wane a bayana aljanna, na gamu da wane a aljanna. Sai mutum ya je gidan wannan sahabin ya kwana don ya gano me yake yi, ya ƙetare shi ma yi. Ba gulma ta kai shi ba, me ake ci a gidansa, ledar da ya shiga da ita ɗazu menene a ciki, na ga ɗan maiƙo maiƙo a jikin ledar, ko ba haka ba? Al'ummar mu ta kai haka. Wallahi yau an kai mutum ya siyo abinci a gidansa, yana neman hanyar da zai biya shigar da abincin gidansa. Malam, ni fa musamman lokacin Ramadan sai da aka kai ba wai in zo da abinci a motata ba, a'a, mushkila yadda abincin zai karasa gidana. Wallahi sai da aka yi haka, an kai haka. Masu sauƙin ne za su koma gefe su ce kun ga wancan buhunan an ba shi ne ya rabar wa mutane. A to ai ban aiki, ni ban da aikin yi, ko ba haka ba? An ba shi ne ya raba wa mutane. Idan alkiyama ta tsaya sai mutum ya maimaita wannan gaban Allah, kuma sai ya kawo wanda ya ba da, ko ba haka ba? Eh, alkiyama ba wai daɗewa za a yi ba, eh, nan kusa ne kuma za mu ji. Mutum ya je ya yi sana'ar shi, an ba shi albashinsa, ya sayo abinci ya aje, ka ce an ba shi ya raba wa mutane. Kai ko zaune kake kullum kana zaman banza, zaman kashe wando, har ka ga cewa ga wani ya zo da abinci. Tunda an ba shi ya rabar bai rabar ba, kai ka je a baka ka rabar din mana, ko ba ka ba? Eh, kai ma je ka. Yawa abinci Mutum yana so ya je wajen mai nama ya sayo iyalinsa nama, yana jin kunya, yana jin tsoro. Bare kuma aka kawo ce da kaji da rai, ce ikon Allah. Eh, wani abin da ya gaya man wannan fiska da fiska na sha ji. Ina jin ina ne muka yi da wani kwanan nan, ya ce kuɗi sun koma hannun malamai. Na ce ƙwarai, saura mulkin ma mun kusa kwacewa. Eh, tun da kuɗi sun koma hannun wa, to saura mulkin ma za ku ga yadda za mu irin namu. Ku mun ga irin naku, ku jira ku ga irin namu. Idan ba izgili ba, wani malami yake da kuɗi? Wannan baƙaƙen motocin da kake ganin malaman mu galiban ba su ake yi. Mutum ya ba malamai mota, kuɗin maintenance ma ba su da shi, kuma a koma gefe ana zagin su. Mafi yawan ka ga malami da wata motar kirki, galiban ba su ake ba, wa kuɗin su suke ƙirga me ya sayar, ka faɗa abin da ya sayar, ko ba haka ba? Zuwa ake yana zaune a ce mishi malam ga mota, malam ya shiga mota ya kama yawo yana a ce ai wannan malaman dubi irin motar da yake hawa. Allah ya gyara zukatanmu. Wato in dai mutum ɗan zaman banza ne, ɗan zaman banza, ɗan zaman kashe wando, ba wanda ya kai shi asara. Eh, da an ce ka yi mota guda na asararru, to ka ɗauki ɗan zaman banza guda ka kai, duk ya wadatar da kai. To bai da aiki sai wannan. Akwai wanda duk yadda za ka yi da shi ba zai shigo masallaci ba ai karatu, amma yana gefe ya kafa daba. Yau malam wane ke karatu, ai kaza yake yi, matsalar karatun shi kaza ne. Gobe malam wane ke karatu, shi ma kaza ne, shi malam wane ke karatu. Eh? Ne in banda kwanan nan da na ga dan sassauta, kai ka isa ana karatu a masallaci mu a wurin ka buɗe shago, sai dai ka rufe shagon ka je kai munafunci a wani wuri, ko kana wurin karatun ciki ko dai kana cikin shagon naka a rufe, amma baka isa ana karatu ka kana sana'a ba. Na riga an sassauta, ban sai abun yake ba, kila sassauci aka samu. A sani na da an yi magariba duk wanda zai sha shayi mai cin nama ya abin da zai yi, da an kira sallah za a rufe, sai dai bayan isha'i. Amma yanzu ina a nan gurin ina? Eh, wani ma ya zo masallacin ne don sana'a, tunda dai masallaci na tara jama'a barin kai sana'a. Me ake faɗa ni wannan ba da ni ba, addini. Ato ba halayen mu ba ne. Wani ya kira ne ya ce wai na za a yi wa'azin ƙasa, sana'a yake. Ai malam muna shan tambayar wulakanci kawai, ba wai jin wa'azin ba, a'a ina zai je ya kasa kaya. Amma gara wannan kuma da wanda yake jin karatu yana zagin mutane, gara wanda zai kasa kayan ya shagaltar da kansa da neman arziki. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ta'ala ya hore mana dare da yini ne don mu raya su da ibada da da'a gare shi. To kaji kawai ka shiga mota daga nan zuwa Kano, insha Allahu in dai kai mahaddaci ne ka iya yin izu 10 zuwa 15 ba kai Kano ba. Ko kai ne direban ko ba kai ba ne, ko kai ne direban ko ba kai ba ne, za ka yi amfani da wannan dama kai izu 5 ko 10. Sai dan kana da tattaunawa muhimmiya sai ka yi wannan kuma ba matsala. Daga nan zuwa Kano ba magana ce babba fa, idan dai mahaddacin ne kuma mai sauri, mu ɗauka ka yi izu 10 zuwa Kano, ka yi izu 10 zuwa dawowa, ba kai muraja ba, ga lada ga tilawa, bai fi maka ba. Eh, amma kar ka riƙa yi kana ɗaukar bidiyo kana turowa. Wannan alama ce ta ƙarancin ikhlasi. Mutum ya shiga mota yana bidiyo yana turowa, wai ga yanan yana yawo a mota, gashi yana tuƙin mota yana ƙira'a, kusan mumini ne fa ni, in ina tuƙi ma ƙira'a nake. Yau wannan ba daidai ba ne. Yau na san an ji ni wannan za a yi ta rududu kuma a yi ƙoƙarin kare kai. Kai dai ka je ka kare kanka da addinin ka, yafi maka ka tsaya kare kanka a wurina. Amma dai kai ka sani cewa makaranci ba zuwa yake yana nuna karatunsa ba. Sai mutum ya shiga mota yana ɗaukar kansa, ga waya can gefe yana ɗaukar kansa yana karatu. Mafi yawan malamai da kake ganin karatunsu ba su ke zuwa su ɗaukansu ba, zuwa ake ana ɗaukar su ma ba su sani ba. Amma yanzu mutum shi zai makala wani abu na ɗaukar kanshi, amma yana kallo abin na ɗauka kuwa. To ba a haka? Eh? Yana yi shi ma muku sani hada shi ciki. Wani ma ka ga ya sako muku gashi da matar shi suna musaffa.
Babu buƙatar mu sani, bawan Allah, kai da matarka kuna musaffa, ba mu da buƙatar sani. Ku yi musaffan nan, mala'iku suna nan suna rubutawa. Mu ba abin da za mu rubuta muku. Ya koma gaba, waye ke rubutun lada? Mala'iku. To ba mu buƙatar mu gani, kai musaffa ka kai da matarka. Yanzu fa da aka ci gaba, wai tun da an daina biɗa ta raka ango ɗaki, ba da ana yi ba, abokai kattan banza duk su raka shi, ko ba haka ake yi ba? Yawwa, da haka ake yi. To mu bari yanzu wanda suka rage, wanda jahilcin su bai fita ba, masu ilimi dai su sa da suke ko, to su kuma masu ilimin sai kuma suka fada wani sabon rami. Eh, sai a ce to yanzu ga amarya ga ango, amarya yar musabaka, ango dan musabaka, sai abokanansu su zo, sai a riƙa jawa ango, a ji ƙarfin hadda ango, a ji ƙarfin hadda amarya. Waɗannan ƙatta da suka zo jin ƙarfin hadda ka su, yawa, don Allah ka taimaka mana ka tambaye su, wannan sunna wace ce? Ko ba haka ba? Eh, annabi baya da ƙarfin hadda, bai yi aure ba, sahabbai ba su da ƙarfin hadda. Waye ya shigo ɗakin wani wajen ya ji ƙarfin hadda wani? Wannan kuma wani addini ne? Ko kuma a ce yanzu to shi kenan an zo ɗaukar bidiyo, bari amarya ta saki sauti, shi ma ango ya saki sauti. Hai, wannan sauti bi isa lizalimi na badala. Wallahi jama'a, duk abin da zaka jagwalgwala addinin Allah ba alheri kake kawowa ba. Abu ga yadda yake ka bashi. Zan ba rashin hankali ba, ya za a yi zan je ɗakin amarya in neme ka? Ai ba da buƙatar ka. Eh, ni ina da amarya, zan je ɗakin amarya saboda ɓatar basira sai to me za ka ba? Eh, saboda Allah jama'a, kafa ta lafiya lau, ina gani, ina ji, ai ban neman kowa, ni kaɗai zan je. To kaji, yawa, ga sunna ga fawaid. To kaji, amma haka kawai ka ɗebo ƙatta ka zo ka zuba ɗakin matarka. In ba lalura ba, mutum bai kamata shiga ɗakin matarka ba ya ga mai ke ciki. To duk wannan fa daga cikin ɓata wa kai lokaci. Liman arada an yadhakkara, ga wanda yake so yayi ya tuna Allah, ya ambaci Allah, aw arada shukuran, ko ya nufi ya gode wa Allah. Ta yaya? Ta hanyar sallah. Allah ya sanya dare kai ta sallah kana gode masa. Allah ya sanya yini kai ta tasbihi kana tahmidi da tahlili kana gode masa. Liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Qala ba'du salaf, wasu daga cikin magabata ga abin da wani yake cewa: man fatahu ta'atullahi azza wa jalla bil laili, duk wanda bai samu daman yi wa Allah da'a da daddare ba, kana lahu min awwalin nahari musta'tibun, yana da wani abin da zai riƙa zarginsa farkon yini. In dai mutum sahibin ibadar dare ne, yau bai yi ba, idan gari ya waye zai riƙa jin kamar cikin laifi yake. Ana ganewa? Ya saba ibada cikin dare, yau bai yi ba, sai riƙa zargin kansa, yana ganin kai, anya ko ban kaza ba, anya ba kaza ba, yana zargin kansa da kansa. Wa man fatahu ta'atullahi azza wa jalla bin nahari kana lahu min awwalil layli musta'tibun. Kaga maimaita aka ko? Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi yake cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nasi. Akwai ni'ima guda biyu wanda mutane da dama suke sakaci suna asara. Ni'ima manya-manya guda biyu da dama daga cikin mutane, annabi ya ce suna da sakaci a kai, suna asara. As-sihhatu wal farag, lafiya da me? Lafiya da me? Lokaci, dama. Wallahi wannan hadisin yana buƙatar muhadara mai zaman kanta don mutane su gane me ake nufi, mutane su fahimci me ake magana a nan. Lafiya, yanzu wani duk yadda ya so ba zai iya azumi ba, saboda ba ya da lafiyar da zai iya mai azumi. Kai Allah ya baka lafiya azumin, eh, kana da lafiya. Kaga wannan menene? Siha ce wanda wani ya rasa. Wani baya iya tsayawa ma a yi sallar farilla, ina ga nafila. Eh, tsayawa ya tsaya a tsaye a yi sallah bai iyawa, saboda me?
Ba lafiya. Mutum nawa kuke gani bisa keken guragu? In dai mutuwa ba ta ɗauke mu ba, keken nan fa muna nan zuwa gare shi, kujerar nan muna nan zuwa gare ta. In dai ba mutuwa muka yi ba, sai an kai lokacin da baka iya abin nan. Ana ganewa? Wanda ma Allah ya yi masa tsawon rai kenan. Akwai wani bawan Allah, duk kusan na san ai ƙasar nan kowa ya san shi, tsohon minista na kuɗi, Alhaji Adamu Ciroma, Allah ji kansa. Sani na da shi, yana da ƙoƙarin zuwa masallacin Juma'a da wuri a yi karatu da shi, a yi irin wa'azin nan da ake, yana zaune. Mafi yawan lokaci yana zuwa masallacin Banes. Wani lokaci bayan shekarun sun tafi kuma lafiya ga yadda abubuwa suke, akwai lokacin da yana gefen dama na haka, ina mai tabbatar maka an tada sallah, an tada iƙama, amma bai iya miƙewa tsaye ba. Da ni da wanda yake gefe sai da muka yi ƙoƙari muka ɗaga shi, sannan ya iya miƙewa tsaye aka yi sallah. Wannan fa an yi lokacin da yake falfalawa da gudu, ko ba yi ba? To duk wanda kaga ƙarshen rayuwarsa yana zuwa masallaci ya gode wa Allah. Sauran matsalolinsa wannan shi da Allah, amma alama ce wannan ta husnul khatima, a ce ƙarshen rayuwarka kana zuwa masallaci. Ka san wani yana tsufa sai ilalaci, to dama samartaka shi bata kyau ba. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan ni'imomi guda biyu mutane da dama suna sakaci, musamman akan lafiya, musamman akan lafiya. Kaga wannan gani da kake gani, ka je kai ta ganin karatu da shi. Wallahi da aka ce mutum wa irin shi yana iya rauni, sai in ta mamaki, ya aka yi haka, ya ma haka za ta faru? To amma yau da gobe fa, eh, yau da gobe. Shi yasa idan kana karatun tarihin malamai za a ce maka wane kaza kai shekara kaza wa qada amiya, ya makance ido ba, ya yi aiki, ya yi aiki, ya gaji har ya tafi. Wa qad zahaba basaruhu, idonsa ya tafi. Su Abdullahi dan Abbas ba an ce duk sun makance ba? Suna da yawa wanda ba su koma ga Allah bai da suka makance, ido ya yi aiki. Lafiya da kake ganinta, asiha, matasa kada ku yi wasa da lafiyarku. Yanzu wani idan da zai zauna ya karatun shafi 2 sai ya ta haki ya gaji, amma kai kana iya izu 20. Ka yi amfani da wannan dama ka samu abin da za ka tara a mizaninka kuma ka yi don Allah. Annabi ya ce ni'ima guda biyu mutane suna sakaci, asiha wal farag, lokaci, dama, dama. To kaji akwai wani malamin mu na hadda Qur'ani ya ce ku yi amfani da lokaci guda biyu kuna yaran nan, haka ya faɗa, kuna yaran nan. Ya ce ku mai da hankali duk bayan sallah asuba kafin rana ta fito ku ɗan ci gaba da abin nan ɗin muraja a Qur'ani, da kuma bayan magariba ku ga abin da za ku samu. Bayan magariba da bayan asuba. Yanzu bayan magariba ina take? Ni yanzu wane bayan magariba ne bana busy na yaran nan? Wace bayan magariba gare ni yanzu? Bayan isha'in ma cikin rikici nake kala kala. Farag ɗin da daɗin babu yanzu. Ana ganewa? Min shugulin ila shugul. Wani lokaci mata su ce mun ka riƙa kashe waya, sai ce to, saboda a rana sai in yi waya da mutanen da ban san adadi ba, daban-daban. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da ke shigo maka a rayuwa da babu, kuma kullum matsala ka bata raguwa, karuwa take. Ku lura da wannan, a ce a yanzu matsala ta a sai dai ta karu. To kaji, idan na tafi makaranta wurin malam da sallar subahi ba mu tashi sai a zahar. So da mata ta ɗaya tak, lokacin ko yaro na ɗaya, kaga ba ni da. Amma yanzu malam ya'ya sama da 30, ka je ka zauna har azahar, ya kamata ka yi tunani. Eh, waɗannan yaran cikul-cikul, kana shigowa kowane kawai aka zai riƙa ma. Yanzu dole ka tashi a makaranta ko kana son zama. Ana ganewa? Idan da wancan lokacin ba a je makarantar ba, yanzu ne za a je? Ba saka kun bance ni ba. Inda ba a zauna a wancan lokacin ba, yanzu kuma ba lokacin, ba damar zaman, ba damar, dole a tashi. Don haka musamman matasa, wannan mai mata ɗaya ne kaga yadda nake yi, bare kai yanzu ga kanin baka da mata.
Abinci ma na sadaka kake ci. To dama ce gare ka. Wallahi jama'a, akwai yanzu abubuwa da nake ganin matasa a kai a yanzu. Inda na samu wannan daman, Allah kaɗai sa abin da zan samu. Wannan damar da nake ganin matasa, a ce za a baka abinci sau uku, wani ba hada kuɗin kashewa, amma ka gan shi ba komai a kan shi, ba karatu, kai bai ma bar mutane sun zauna lafiya ba. Eh? Ba karatun komi. Ko dama ka tashi ka ganka da mahaifinka zai iya biya maka makaranta, kai amfani da wannan damar kafin wannan rashin dama ya yi mai ya zo. Mutane da dama a rayuwa na ba su shawara, ka ga mutum yana da mahaifi ko yana da wata dama ta yi karatu, sai ya ƙi amfani da wannan daman. Kai da kake ce mai ya ribaci wannan daman, faɗa ma zai riƙa yi da kai, ganin ka zai a matsayin ɗan sa ido, sai radda duniya ta yi masa wani irin juyi, to a lokacin zai gana shi wani ya taimake ni, wa qad fatal awan. Dama ta riga ta me ba ta zama, dama ba ta zama, wucewa take yi. To kaji wannan duniya, haba malam, ko ɗauka ka yanzu shekara 8 fa aka ba arewa, ba dama ba ce? Shekara 8 aka ba arewa ta yi mulki. Kuma magana ta gaskiya, magana ta adalci, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, to ba a dai taɓa samun wanda ya mana ruwan muƙamai irinsa ba. Duk da laifinsa a wurinmu, sai ya duba sakarkarin cikinmu sai ya ba su muƙamin fa. Amma da masu kwaliti yake ba irin su Pantami, kila su mana amfani. Amma waɗanda yake ba matattu ne, ana ganewa ai, marasa amfani, su kashe kansu, su kashe al'ummarsu, shi ma su kashe siyasarsa. Ba shi ne abin da ya faru ba. Idan za mu yi masa adalci, na farko an ba mu shekara 8 cur ga ta mun yi haka ne. Sannan an ba mu duk wani mukami da ya dace, ba mukamin da ba a ba mu ba. Amma wannan damar yanzu in ta kubce mana, shi yasa ni har yanzu ba ka da ba a kai sadda za ka gamsar da ni ba tukun, wai a ce a mai da mulki kudu, kai ni bai yarda da wannan ba. A dai bari a wurinmu, saboda yadda muke da wauta, mu da mulki su da tatsa. Radda aka ce su ne da mulkin, mu kuma muna to don Allah za a gare. Kuna gane abin jama'a? Ba maganar wasa ake ba, kai wa kanka adalci ka gani. Na maganan da Dr. Ahmad Gumi ya ce mu mun riƙe kan su suke tatsa, mu kan muka riƙe musu. Kuma gaskiya ya faɗi, mun riƙe musu kai suna tatsa. Malam, radda aka wayi gari kan ma sun amshe, za su ɗauke saniyan ne kawai su kai ina, su kai gida. Ni an yi abubuwa da yawa a mulkin nan na amfani, alhamdulillahi, akwai matsiya ta kuwa gefe, amma amfanin nake magana yanzu. Daga cikin amfani hada wannan man fetur. Man fetur ba? Wannan man fetur da aka samu a jihar Bauchi da jihar Gombe, to dai ban ga wani abu da muka amfana da shi a arewa da ya wuce wannan ba. Wannan man fetur to shine kukan da muke yi. Mu muna da matsaloli da yawa a arewa, wasu ba na faɗe su ba nan domin duk kun sani. Daga ciki muna da matsalar ruwa wanda 'Yar'adua yake so ya mana. Akwai abubuwan da su ya kamata a yi hub a yi mana, mu shine abin da ya dame mu, don haka ma muka yi zaɓa. Amma galiban ba su samu ba. Amma abin da suke turanci suna cewa menene, better late than never, ko wani English ne wannan, ko menene, a yi alatti ya fi a ce ba a samu ba gaba ɗaya. Don haka wannan mai da aka samu a arewa, muna addu'a Allah ya sa mashi albarka. Wannan mai da aka samu, Allah ya sa mashi albarka. Duk wanda ya taka rawa wajen samun wannan man fetur a arewa, muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa shugabannin gaba za su yi maintaining, su kiyaye wannan mai, kar kuma a zo a ce mana ya ɗan samu matsala an dakatar. Ka ko san ba wa'incan suna iya dakatar da shi. Ni dai ina gaya muku fahimta ta ne, kuna ganewa? Ba za ka zo ka kawo min wani mutumin da yana iya ƙwarata ba, ka ce shi zan ɗauki shugabanci na dan kamai. Ni ban yadda ba, amma kai kana iya yi in kana so ka yi. Abu dai Bahaushe yake cewa jiki mai magayi, ko ba haka ba? Yawwa, duk lalacewan namu Duk lalacewan namu gara namu. Eh? Mun tattauna da wasu, duk 'yan takara da ake da su yanzu malam sai dai haƙuri, amma ruɓewa ta bayyana. Magana ta saboda Allah, kowane yana da tasa illa, amma wane ne mafi sauƙi? Sai a koma karatu. Ce ka zo menene a kafu darare ne ko? Idan barna biyu ta haɗu ko cuta biyu, sai ka nemi mai sauƙi ka fada mata. Jama'a, mai karatun ta natsu. Kun ga mulkin nan, kun ga fawa, mun dai ga yadda Obasanjo ya wasan kura da mu, mun ga yadda Jonathan ya mana, ko ba haka ba? To malam, gara abin yana hannunmu, wannan dai namun shi ma ba mu ɗan ji da daɗi ba wasu ɓangaren, amma gara shi, ko ba haka ba? Gara namun. Wannan ɗan man fetur ɗin da kuka ƙwaƙwalo, duniya ta sa ido a kai. Dalilin faɗan Boko Haram duk maganar man fetur ne da Allah ya zuba a gurin. Aka tada faɗa, aka hana mu tono man, tun da man mu ne za mu samu, da mu ake faɗa. To yanzu an yi wuf, an samu wani mai arewa. Idan baka danƙa manaka ba, man ma sai an ce maka 'yan ta'adda sun ƙona shi, da haka ana bincike, an kafa kwamitin bincike. Don haka ni in zan gaya wa mutum ya saurara a ninawa, kuma shi ne ra'ayina ban ɓoyewa, domin wannan karan mai ɓaro-ɓaro ce, kowa yi ta kansa, na wasan yara. Ni dai ɗan uwana na gefe na zan zaɓa in dogara ga Allah. Ko in yi ɓaro-ɓaro ne? A kusa ni ban da ni na gefe na zan zaɓa. Kuma iyali na da wanda na isa da su zan ce mu zaɓi wannan namu, ko cutan mu za a yi, namun nan da ya cuce mu. Amma wani wuri, wani daga wani wuri yana sa tabarau yana hango ni, malam, ba za a amince da wuya an amince mishi. Ina nan dai a tafi a nawa. Amma Allah shi ne mafi sanin daidai. Allah ya mana zaɓi mafi alheri. Allah ya mana zaɓi mafi alheri, ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Amma lalle wannan siyasa da muke tunkara akwai ƙalubale, kuma muna nan muna sa ido ga 'yan takara musulmi, ko dai ku haɗa kai ko mu taru mu ce a zaɓi ɗaya, sauran su zage mu. Amma ba mu yadda a je zaɓe su ɗan takara ɗaya, mu ɗan takara huɗu, ba mu yadda da wannan. Ko dai ku taru ku haɗa kai ku mara wa naku, malam naka sai naka. Kun ji dai bayanin da na yi a huɗu ba, kusan rabin tiriliyon, rabin tiriliyon, biliyan 480 aka ce a tallafa wa ƙananan masana'antu da matsakaita da manya su farfado. Ina ne masana'antu suka durƙushe? Arewa da inda aka yaƙi. Amma sai aka ɗauki Legas kaɗai aka bata kaso 47 cikin 100 su kaɗai. Legas kaso 47 cikin 100 su kaɗai. He Legas 'yan ƙasa, su ne 'yan ƙasa. Ana ganewa? Haka aka yi. Yankin su gaba ɗaya, yankin Yarbawa South West, an ba su kaso 57. Kaso me? 57 su kadai. Yankin arewa maso gabas inda ake yaƙi, na aka ba su kaso 11. Naka yana mulki, an yi kaso baka samu ba. Malam, idan naka baya mulkin ba za ka san ma an yi kason ba, bare ka samu. Ko maimaita, idan naka yana mulki, ga mutanenmu a majalisa cike, ko ba ka ba, ga su a gwamnoni sun fi yawa, a ministoci sun fi yawa, muke da shugabancin ƙasa, an yi kason abu guda 100, an ba mu ƙasa da guda 30, ƙasa da 30 muka samu. Malam, ran da aka ce ba mu ke mulkin ba, inda ma aka yi rabon ba za mu samu labari ba, bare mu samu abin da aka raba. Saboda ba magana ba ce ta tsoron Allah, kar ka kawo tsoron Allah nan don ba tsoron shi. To ka ga abin mai tsoron Allah cikin 'yan siyasa wanda kai ka sani, sai dai mai ɗan kwatantawa, mai tsoron Allah, inda maganganu ba su da daɗi fa, amma Allah sai mun yi su. Shi yasa muka ce malamai su taru su yi matsaya guda, wa ya kamata a mara wa baya, duk da wasu hujjar da suke kawowa musulmi da musulmi kuma gaskiya ne wallahi, wannan kuma zamanu ne kuma amnu ne. A ce ko musulmi ɗaya ya mutu, ɗaya musulmin zai ɗauka, amma in ya mutu, in bai mutu ba fa, nan kuma akwai mai matsala. Inda matsalar take, shi wannan musulmin, ni daga cikin abin da yasa na kyamatai, a ce gidanka haffaɗa kake, a ce gidanka duk yaranka ba musulmai ba ne sai mutum ɗaya. Matarka kana zaune da mace kusan shekara 40 ko fiye, Tana nan a kafurci. Tunda kai ka san matar shugaban ƙasa ta fi mataimakin shugaban ƙasa ta cewa a gwamnati. Don haka ɗaukar gwamnatin za ta yi ta kai ma waɗancan abokan addininta, ta ƙyala wannan kawai yana kyarmashi da ya saba. Kuna ganewa? Duk wannan sai mun duba shi. Yawwa, in ya mutu ne to, in bai mutu ba kai sai kashe shi. Malam, muna cikin tasgaro, muna tsaka mai wuya, muna tsaka mai wuya. Amma dai ni kullum ina maimaita fahimta ta a fili take, kuma ni abin da na auna ne na gani. Yawwa, haka ne na kalla abin na ce kai, wa'incan ko sati ɗaya suka riƙe ƙasar nan sai mun ji jiki. Sati guda sai sun gwada maka kai ba nasu ba ne, kuma sai haka ya bayyana. Kuma in ma musuluncin suke yi za ka samu dai sama-sama ne, ba da gaske ake yin shi ba. Ko musuluncin suke yi ba da gaske suke yi ba. Idan aka samu musulunci da a ce musulunci na buƙatar naira 10, matsalar yare na buƙatar naira 10, yare za su ba su bar musulunci. Eh, wannan shine ka'ida, shi yasa kake ga abun ya dame mu. Amma duk da haka wallahi jama'a, idan shugabanni suka ce ga yadda suke so a yi, ni mai biyayya ne. Ga fahimta ta, ga inda nake gani, amma tunda akwai jagoranci kuma ƙarƙashin jagorancin muke, idan jagoranci ya ce a yi nan, sai mu zo mu yi biyayya, mu dogara ga Allah. Saboda sakamakon biyayyan nan Allah zai kawo mana mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tazula qadama abdin yawmal qiyama, kawahun bawa ba za su gushe gaban Allah ba, ba za ka gitta gaban Allah ba ranar tashi alqiyama hatta yus'ala an arba'in. Za a tambayi bawa kan abubuwa guda huɗu. Na farko daga ciki za a tambaye shi an umrihi fi ma afnahu, rayuwarka akan me ka kare ta. A tambaye ka shekara 8 ɗin me kai, rayuwarka akan me ka kare ta. Eh, gidan dambe, gidan ƙwallo. Eh, ina zuba ku bayyana ba. Yanzu fa malamin addini ne zai zo yana bayani cewa ƙasar Qatar an zo za a yi ƙwallo, aka yi kiran sallah, aka yi wannan, aka yi, yana yaban abin, kuma abu ne mai kyau da aka yi, amma wa ya ce a ƙwallon? Wani yana gaya min wai Saudiya sun ci ƙwallo, gwada nuna min ma yake yi, ka gani yadda abin ya, na ce haka ne. Na ce kai ka ga wa'innan yara da askin 'yan iska ce su ne mabiyan Annabi Muhammadu, ko ba ka ba? A cikinsu ma yaran wani ma gidansu abin nan ɗinsu me ake cewa unguwarsu ɗaya da Annabi. Wa'innan yaran da ka gani to mai da su 'yan ƙwallo kaɗai an ci mu da yaƙi. In baka sani ba ka je ka sani. Mai da su 'yan ƙwallo. Yaro yi aski irin na turawa, askin 'yan iska, yi zama ɗan ƙwallo. Ko kuma kana ganin cewa an ma kyauta, aka kyauta a me? An ci mu da yaƙi, ana nema a durƙusar da mu. Yanzu idan aka je lahira kai duk malintarka za ka iya faɗin don mutum ya ci ƙwallo ya sujada, wannan ya wanke aikinsa? Eh, ko shigewa cikin ƙasa ya yi, Allah ya aike shi wannan? Eh, ya shige cikin ƙasa saboda sujada, Allah ya aike shi ya yi wannan? To wannan bai kamata malamai su shiga su sa bakinsa a wannan harkar ba kwata-kwata. Ba abin maganar malamai ba ne. Malami bai cancanta bai watsar da wannan shirman. Har ma a ce ƙasar musulmi, malam Saudiya hutu aka ba da. Ai malam idan lalace ta kai lalace ba abin da ba za a yi ba. Wani gani yake ai sun kyauta sun yi kaza na musulunci, amma musulunta. To dole ya ka tara ƙwallo za musulunta, kai ba za ka je kai wa'azi ba, ka je kai wa'azi ka gani. Allah mu san ciwon kan mu san abin da muke yi. Wato annabi ya ce Allah zai tambayi mutum rayuwar shi ina ya kare ta, wa an shababihi, samartakarsa fi ma ablahu. A me ka kare da samartakarka? A sallah, a azumi, kana cikin shabun na sha'afi ibadatillahi, shabun na sha'afi ibadatillah, kana ciki. Wa ammalihi, za a tambaye ka yan kwandalolinka, kuɗinka alhajin birni, za a tambaye ka min aina tasabahu, ina ka samo su kwandala kwandala, wa fi ma anfaqahu, ina ka kashe. Kai jama'a akwai bayani. Eh, ba nan da ke gaya muku ba an kasa ƙirga kuɗi a banki nan ne ko? Kuɗi ne ake kirgawa banki sun ƙi kirguwa, sun manne da juna. Ni ba zan tambaya ina ka samu su ba, amma dai daɗaɗɗun kuɗi ne ajiyayyu, daɗaɗɗun kuɗi ajiyayyu. Tunda yanzu an ce a fito da kuɗi ko?
Tunda an yi sabbi masu bula. Muna magana da wani ya ce yanzu an kashe kuɗin da ya yi naira biliyan 100 wajen yin wannan kuɗin. Wannan biliyan 100 da za a sa ta a aikin ƙasa amfani za a samu. Amma dai sun ce wai akwai wata hikima. Eh, haka ne suke cewa. Amma dai mu riƙa sanin ciwon kanmu fa. Mu san ciwon kanmu wallahi. Mu san ciwon kanmu. Za a tambaye ka rayuwarka ina ka kare ta. Za a tambaye ka kuɗinka ina ka samu, kwandala kwandala, sisi sisi. Malam, ko kai talaka ne yau a zo a yi ma tambaya wata guda kuɗinka na wata guda ya ka samu ya ka kashe, ya ishe ka fitina. Shi yasa Allah ya ce yawman yaj'alul wildana, ranar da Allah zai mai da matashi koma furfura saboda bala'i. To kaji wata guda, wata rana a kira ka kai bayanin kuɗinka na wata ɗaya, ka ga yadda za ka yi zufa, kai ƙarshe sai ka rasa wannan na dai manta wata ɗaya, bare shekara ka 50 ko 60. To kaji wa fi ma anfaqahu wa an ilmihi, za a tambayi mutum game da iliminsa, ma za a mila bihi, wani aiki da shi, ilimin addini da na zamani. Wa kad kana salafu min ahrasin nasi ala awqatihim, magabata sun fi kowa kwaɗayin lokaci da kiyaye lokaci, li'annahum kanu a'rafun nasi bi qimatiha, sun fi kowa sanin kimar lokaci. Qala rajulun li ahadi ulama, wani mutum ya ce wa ɗaya daga cikin malamai, ya ce qif ukallimuka, malam tsaya zan ma magana. Ka ji ma karatun na ba kai na wahala. Fa qala, ya ce auqifi shamsa, ka tsaye da rana. Na manta inda na karanta maganar ne, kaga na yi tahsilul hasil. Ya ce in ka tsaye da rana za mu yi magana, ya zama dai ba cikin lokaci na ba. Mun fara magana da kai 8:10, mun gama 8:10, dan lokaci na ne ina da abin da nake yi. An gane magana? Yawwa, tsaye da rana zai yiwu. Wa kana ba'duhum idza jalasa indahu an-nas, ko idan mutane suka zauna a wurin sa fa atalul julusa, suka daɗe sun ki tashi, ya kulu sai ya ce ko ama turiduna an taqumu, ba so ba za ku tafi ba, ai ya kamata ku tafi. Inna malika shamsa yajurruha la yafturu, mala'ikan rana fa janta yake yana tafiya, ranan da ta tafi ba ta dawowa, ba kwa je inda zai muku amfani ba. Ana ganewa? Da yawa sai ga wani ya maka sallama a gida. Wallahi sarahatan da yawa sun mun sallama ban jin daɗi. Sallama ba sai ti zo yi ma sallama a gida, ya kwashe ma rabin awa yana baka labari sun yi faɗa da matashi, kai baka san wajen alkali ba. Shi yana sallama, ya kwashe minti 5 yana ma kirari, ya shayek ya kaza, waye ke ka, waye tambaye ka, ya halaka ya halakar, kuma ita baka labari fira. To ire-irenmu ne da ba mu san abin da ya kawo mu duniya ba, amma waɗanda suka san abin da ya kawo su duniya irin waɗannan ba ka samun fira a rayuwarsu. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce adaraktu aqwaman kanu ala awqatihim, na tadda wasu irin mutane sahabbai kenan akan lokaci, game da lokacin su, ashaddu minkum hirsan ala darahimikum wa dananirikum, sun fi ku kwaɗayin lokacin su fiye da yadda kuke kiwon kuɗin ku. Yadda kuke son kuɗin ku a yau, kuke tarerayar su kar su ƙare ko, haka suke tarerayar lokacin su kada ya kubci. Haka suke tarerayar lokacin su kada ya kubci. To kaji, wa kanu yaquluna, sun kasance suna cewa min alamatil makti, yana daga cikin alamun rashin rabo da taɓewa, ida'atul waqt, bata lokaci. Bata me? Bata lokaci. Mata Ibnu li Abi Yusuf, wani mutum da ake ce ma Abu Yusuf, tilmizu Abi Hanifa, ɗalibi ne na Abu Hanifa. Shi Abu Yusuf ɗin ɗalibin Abu Hanifa ne. Wata rana sai ɗansa ya rasu, fawakala bi tagsilihi wa dafnihi ahada jiranihi, sai ya ɗora ma ɗaya daga cikin makwabtansa, na baka wakilcin yi masa wanka da binne shi. Bai da lokacin yi wa ɗan wanka, yana wani abu na karatu na addini da binne yaron. Eh? To kaji, yanzu wannan ne zai zauna zaman makoki? Eh? Ka cire jahilai, zaman makoki yanzu hada malamai. A to ka zo ka ga shugabanka na addini a zaune, kila kai ma dai ka zauna ko da nifaƙan ne.
Ko ba haka ba? Dan nifaku nifaku. A in ba haka to ya za ka yi? A zauna dirshan ai ta koro labari, ka aiwa ne lokacin da muka je waje kaza da shi kaza ya faru. To a wani addinin kuma wannan shi ma? A wace sunnar? Eh? Ta'aziyya wa ake mawa? Wanda aka yi wa mutuwa. Da ka mai ta'aziyya ka tafi, shi ba yi mai ya tafi, an gama. Amma yanzu ana kwashe kwana 3 cir. Eh? A sa tanti yake ko kanofi, a zauna a yi ta labari, a yi ta fira. Kai waɗanda ma suka kai inda suka kai, har littafi ake ajiyewa mutum rubuta sunansa. Ni ma na taɓa zuwa wajen wata ta'aziyya aka kawo littafi a rubuta suna. Na ce me ake rubuta? Wai name, date, sign, waye da sauran. Ce ikon Allah. To kaji. Eh? Kuma gidan musulmi. To wai wani abu za a biyo mu da shi? Ko saboda Allah jama'a, wannan addinin fa idan baka ɓata wa mutane rai ba, ba za ka yin shi ba. Eh? Sai ka ɓata wa mutane rai. Mutane ƙiri-ƙiri sun canja addinin Annabi Muhammad. Ƙiri-ƙiri. Ana karɓan gaisuwa. Mu ɗauka ma an zauna karɓar gaisuwa, kai da ka zauna a wajen, kai kuma waye a wajen mai mutuwa? Shi ni na abokin shi, sadiquhu. Subhanallah. Dan gidan Abu Yusuf ya rasu, ya ɗora ma wani nauyin ya mai wanka ya binne shi. Li Allah ya futa darsun min durusi shakhsihi Abi Hanifa. Kar a ce Abu Hanifa ya karatu bai zo makaranta ba. Jama'a mun gane? Saboda zuwa makaranta, saboda ya halarci karatu guda, bai tsaya yi wa ɗansa wanka ba, bai tsaya binne shi ba. Di ya ce a yi. Yanzu idan aka ce mutum ɗansa ya rasu bai zo wajen ba, zai sha magana. Ce ɗanka ya rasu, ɗanka na cikinka. Ai ta maimaitawa ana ƙulla mara sharri. Da haka ko dai ka yi addini irin na waɗannan mutanen waɗanda suka baddala suka gayyara, ko dai ka yi irin nasu malam, ko ka koma gefe ka zauna, amma dai kana cikin fitina. To kaji, to koma mun zo wajen tsayawa. To tunda an zo gaba insha Allah sai mu haƙuri mu tsaya nan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.